Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, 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 wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, in dai har kana so Allah ya buɗa maka a harkar kasuwancin nan naka, in kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin in dai ɗan kasuwa ne kai ko 'yar kasuwa ne ke, to mutum ya amfani da wannan sirrin, duk wanda ya yi shi to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko mace ne 'yar kasuwa kike so za ki, to ko mace ko namiji mutum zai samu farar takarda, zai samu tawada. To bayan mutum ya tanade su, ko mace ko namiji, sai mutum ya tafi jeji. Idan ya je jejin nan sai ya samo itacen lalle. To idan mutum ya ciro itacen lallen nan yana ɗanyensa, ko mace ko namiji, mutum sai ya feƙe sai ya zama alƙalami. Idan an feƙe ya zama alƙalamin nan, to kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda.
To a tsakiyan hatimin nan ko mace ko namiji mutum zai sa annasu annasu. To bayan mutum ya sa, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan mutum ya naɗe ta ta zama layan nan, to mutum zai ajiye ta, zai bari sai ƙarfe 1n dare. Idan ƙarfe 1n dare na ya, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma a karanta Fatiha, a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura a saman carbinsa. Bayan mutum ya ɗaura, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la maqɗu'atin wala mamnu'a. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka buɗa mun, Allah ka buɗa mun." To haka mutum zai faɗa. To sai mutum ya wuridin la maqɗu'atin wala mamnu'a ɗin ƙafa 1700 tsawon kwana 7, 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai a je jikin randa ta ƙasa, sai a toni rami, sai a binne ta. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace dai wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala.